Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Alhamdulillah, na samu kyautar naira 200,000. 200,000? Ta yaya ka samu? Ku dakata, ku dakata. Ta hanyar gayyato mutane da nake manhajar Cash Pay sa kuɗi sai data.
Cash Pay? Kuma ku gayyato mutane da dama domin samun kuɗaɗe masu yawa. Manhajar Cash Pay tana da ƙarfin network da tsare-tsare masu inganci. A manhajar Cash Pay za ka samu data 1 gig akan naira 250, za ka samu 2 gig akan naira 550, haka kuma za ka samu 5 gig akan naira 1200 kacal.
Data ba za a ji daɗin amfani da ita ba idan gangar jiki babu lafiya. Ƙwararren masanin itatuwa na tsirrai kan magungunan gargajiya wanda ya kafa cibiyar Kashful Alil.
Kuma ambassador na Cash Pay Dr. Abdullahi Yunusa Umar.
Yana samar da ingantattun magungunan habal kan matsaloli daban-daban kamar rashin haihuwa, ciwon ƙoda, ciwon hanta, cututtuka masu karya garkuwar jiki da sauran matsalolin lafiya.
Wani abun burgewa da manhajar Cash Pay suka zo da shi shine USSD code, wanda zai baka dama ka sayi kati ko data ba tare da ka shiga cikin application ɗinsu ba.
*347*122# shine USSD code na Cash Pay Sub.
Ku garzaya Play Store ko App Store ku sauke manhajar Cash Pay Sub.
A ko'ina kuke a faɗin duniya, magungunan cibiyar Kashful Alil za su riske ku cikin aminci. Ku dai kawai ku tuntuɓe mu a lambobinmu.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min. Ni dai zan daina rayuwa a cikin ta duniya. Ban yi zaton zaki haka ba Soyayya na ɗauka na more, wahala ta ta kare. Ni mai sabon aure, aure ne na soyayya. Kullum kuka nake na zuci da fili. Kin canja gaba ɗaya, na rasa dalili. Wane ne zai share min hawaye, wa zai goge min? In daina kuka na zuci da fili. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Ya tuba ma laifi ne, ya tuba. Ya tuba ma laifi, ya tuba. Uwar gida sarautar mata, ke ce nake so na yi wa duka
Kai, Aliyu kake kowa? Yanzu kai baka ji kunya ba? Da iyalinka da komai, amma ka zo kana bibiyar matan wani?
A yi haƙuri baba, wallahi ba yadda kake nufi ba ne.
To akwai wani alaƙa da ke faruwa tsakanin 'ya mace da kuma namiji wanda ba soyayya ba?
Baba, wallahi ban zo gidan nan ba sai da sanin Amina. Wallahi ba yin kaina ba ne. Da sanin ta na zo.
To ina kyauta zaton in dai Amina 'yata ce, to daga yau ba ka bata har abada in dai ni na haifa Amina. Ina tunaninka yake? Ko ba kai karatu ba ne? Ba ka taɓa ji ba malamai na faɗa irin illan da ke faruwa tsakanin mutumin da yake bibiyar matan wani?
Baba, ni bari in je gida kawai.
Dakata, a gaban ka nake so zan yi hukunci. Abin da zan gaya maka, in dai Amina ‘yata ce, ni na haife ta, to daga yau ba ka ba Amina har abada. Kai kuma idan ka koma gida, ka gaya ma magabatanka, gobe ku zo da sadaki a ɗaura aure.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min.
Nafisa, ya Najibar take? Da fatan dai cikin da yake jikinta lafiya ƙalau.
Da fatan dai ka ji abin da ka ce cewa ka yi Najiba. Ni kuma ka san cewa sunana Nafisa ne, kuma kai ba bakon cikin gidan nan ba ne, saboda haka shiga sai ka bincika ka zagayo ka nemo inda Najiba take.
Kin kasa ganewa, kira na a waya ta yi ina mota, ta ce wai wannan yarinyar Malika ta rufe ta da duka.
Matso kusa, ba na so ki minni nisa da rayuwa, ba zan yi ta babu ke ba.
Wayo ciki na. Wallahi wallahi Kabir, ta fasa min nan da ke cikin ciki na, kace ba abin da ya same ni.
Kin ga da Allah ki tashi ki zo mu je asibiti.
Wallahi babu inda zan je sai ka ɗaukar min mataki ka rama mu sai yarinyar nan ta bar gidan nan wallahi.
Najiba, wai baki da hankali ne? Ana maganar lafiya ki kina kawo maganar wasa?
Kabir, ni kake daka matsawa yar uwarka ta da ke ni kuma ka zo kana mun faɗa?
Kin ga shikenan, ki yi haƙuri, raina ne ya ɓaci. Eh, kin san ina son ki kuma ina son abin da yake cinki, ba zan so wani abu ya cutar da shi ba.
Ni fa babu asibitin da zan je, wallahi babu inda zan je.
Kin ga Najiba, dan Allah ki yi haƙuri mu je a duba lafiyar cikin nan. In mun dawo sai mu yi magana da duk ke son ayi.
Kawai shikenan, ni ka bar ni, na ji cikin ma ya lafa.
Kamar ya? Ban gane ya lafa ba. Ko da na shigo gidan nan fa na iske ki kin riƙe cikin ki kina kuka kina cewa cikin ciwo yake. Yanzu kuma kawai sai ki ce ya lafa.
Na ce maka ya lafa mana ko?
Najiba, wannan fa ba irin ciwon cikin da kika sani ba ne ba fa. Cewa fa kika yi an taɓa cikin ya miki ciwo, dole mu je mu duba lafiyan abin da yake cikin cikin ki.
Ni fa ba zan je a mun allura ba, kawai in dai kana so ka faranta min rai ka ɗau mataki akan yarinyar nan kawai.
Shikenan, bari in kira dokta in ji abin da zai ce.
Ni fa ba zan je a mun allura ba wallahi, ba inda zan je wallahi. Sai ka yi.
Wai ke Maryam, yaushe kika fara wa'annan halayyan ne?
Anti, Wallahi duk abin da zan yi na kyautatawa ina yi wa Aliyu, amma duka baya gani.
To, ai idan kiɗa ya canja rawa ma canjawa yake.
Anti, ina masa biyayya iya biyayya, amma ga baki ɗaya shi hankalinsa baya kaina.
To banda abinki Maryam, duk namijin da yake tunani idan kowa ya guje shi matarsa ce za ta iya ɗauke mai matsaloli da wasu abubuwa da suke kansa, ai lagonsa karyewa yake yi.
To idan ma zai hukunta ni ne akan rashin karɓar 'yarsa, ai ba ta hakan ya kamata ya hukunta ni ba. Kamata ya hukunta ni a mu'amalance a cikin gidana, amma ba ya dinga kula-kulan mata ba.
Kenan kin yadda baki daidai ba ko?
Anti, ba iya ni kaɗai ba. Kowace mace in dai har ta tsinci kanta a irin wannan abun, dole ita ma irin abin da za ta yi kenan.
Amma musamman ga mace wacce bata san ciwon kanta ba kenan. Wato tarayya da sabuwar malamanku ya sa kika zubar da halayyarki masu kyau ko? To bari in gaya miki, daga lokacin da kika fara fitar da sirrin gidanki, daga nan komai zai dagule miki, ki rasa inda lissafin yake.
Anti, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Idan ke ma a wannan halin kika juya min baya, ai na shiga uku.
Ke ni zaki mayar mutumin banza mutumin wofi? Dama duk zagaye-zagayen da kike yi abin da kike kullawa kenan? Eh? To wallahi ki kiyaye ni. In ba haka ba na rantse da Allah ranki zai ɓaci. Shashashar banza shashashar wofi.
Dan Allah malam, ka mata a hankali, ka san zuciya.
An kiyaye mata a hankalin na ce, ba za a mata a hankalin ba. Ke kin manta abin da ke tsakanina da Alhaji Sambo ne? Ke kuma ki ji ni da kyau. Gobe in Allah da za a ɗaura aurenki da Jamilu. Wannan ko kina so ko ba kya so abin da za a yi kenan. Kin ji na gaya miki.
Abba dan Allah ka haƙuri, wallahi ba na jin Jamila a raina yanzu.
Kina gaya mun ba kya jin Jamila a ranki, to ƙarya kike. Ki bari sai an ɗaura auren an kai ki gidan shi. In ya so ki haɗi zuciya ki mutu, nan ne zan tabbatar da cewa ba kya son Jamilu. Sha sha sha.
Gaskiya malam, ba zan yadda a yi wa ‘yata auren dole ba. Irin wannan shine yake sa yara su shiga duniya.
Au, ni kike gaya ma ba za a ma Amina aure ba. To bari in gaya miki, da ni da ke zan game iko da Amina. Kuma wallahi ki kiyaye ni, in ba haka ba za ki ga abin da zai biyo baya.
A'a, daga wurin aiki na biyo nan saboda in zo in ɗan samu sauƙin abubuwan da suka kunno kai.
To kin kyauta, ba zan ce komai ba. Ki tashi ki tafi, amma za mu ƙara magana. Sannan ina daɗa gaya miki waɗannan maganganun da na miki gabaki ɗaya, ki sa su a cikin ƙwaƙwalwarki da kunnenki don su ne zan ƙara gaya miki su.
Wai dama wannan dalilin ne yasa kika yi min wannan kiran gaggawa?
To ba dole hankali na ya tashi ba, garin neman gira zan rasa ido?
Amma yanzu dan Allah dan Annabi har za ki tsaya ki ɓata wa kanki lokaci akan wannan ƙaramar yarinyar har kina haɗa jiki da ita?
Ƙaramin mara kunya, kuma dalili na fa aka kawo ta saboda Nafisa ta hana ni abincinta.
To amma me ya kawo ma ki tsaya kina yin laulayin da har sai kin sa a kawo miki wata wai wadda za ta yi miki abinci bayan kin san akan abin da kike ciki?
To ina na sani, ba yanzu ba ne dabarar shiga toilet ɗin ta zo min?
To yanzu idan likita ya ce a kawo ki a scanning ya za a yi kuma fa?
Shi yasa fa na kira ki, ni fa kaina ya kulle gaba ɗaya.
Ai matsalar ki mai sauƙi ce. Yanzu amfani zaki da kwakwalwarki don ganin kin nemi yadda zaki ki zauna da mijinki lafiya lau, saboda yanzu bari in gaya miki fa, wallahi magani ya daina cin maza ya daɗe a jikinsu, ya daina yi musu amfani. Don haka yanzu duk wata kisa da kika sani ita zaki tattaro ki yi amfani da ita, saboda asiri ba zai yi ba fa.
Za ki gane ba sista. Ni kam sista, anya babu abin da yake damun ki?
Wallahi in faɗa miki gabaki ɗaya Alhaji ne ya canja, kuma ni kin san gaskiya ba zan iya zama da shi a haka ba.
To, ni ina so in gaya miki wani magana ne amma ni tsoro nake ji wallahi.
Saboda me?
Wallahi sista, dole magani fa ya daina ma Alhaji aiki.
Kar ki ƙara ɓata min rai, kawai ki maganar ki.
To, ni ke ce ɗin dai. Dan na faɗa dai kar ki ji haushi.
To, na ji. Idan matan yana ciki nake ciyar da shi magani, ba shi ne dalilin da yasa maganin ya yi aiki ba, har kika iya baro gidanmu kika dawo gidana da zama?
Allah ya baki haƙuri, ai daman na san in na faɗa sai kin ji haushi.
Yawwa, sai magana ta gaba. Ni tafiya zan yi nima neman mafita. Idan kin ga dama ki tsaya sakaci har Kabir ya gano cikin nan ba na gaskiya ba ne ba, can za ku ƙarata.
A, haka shirya?
A, gashi ko kina gani?
To, breakfast ɗin fa.
Ba na ji ina buƙata yanzu. Saboda mai gida yana jira na an kai masa wasu takardu, shi har ya je office ɗin ma.
Amma dai ai ya kamata a ce ko yaya ne dai ka tsaya ka karya, na riga fa na gama.
Wai yau ya na ga ana wani gatan ta ne?
Dama yau shine na daina gatan taka.
Share kawai. Ki zuba ki ci, idan yi saura sai ki ba mai gadi, in shi ba zai ci ba sai ba ya sadaka.
Ya na ga kamar kana fushi da ni.
Akan me zan yi fushi da ki?
Ba komai.
Ko akwai laifin da kika yi ne?
A'a, ni ko wani laifi zan yi? Babu laifin da ne. Ka san dai yanzu kai ɗin ne. Abin laifi baya maka kaɗan, baya ma yawa.
To za ki hana ni fita ne?
Ni? A'a, ba zan hana ka ba, amma kuma idan har da yiwuwar in hana ka fita, sai in hana ka, saboda ka san saboda kai ni ma na ƙi zuwa aiki ko?
Saboda dai Umma ta yi miki magana shine kika yi ba dan kanki ba.
La illa. Laɓa kake mu?
To ai ya halatta miji yi wa matarsa laɓe. Ya halatta.
Amina ce ko?
Wai ki me yasa ba za ki saka wa Aminan nan kurwa ba? Duk kin sako ta a cikin lissafin ki ko da yaushe Amina Amina, me yasa kike haka?
Ai babu yadda za in ƙyale ta, saboda na ga ƙarfi da yaji ne ma take ta cusa rayuwarta, ta kutso rayuwarta cikin taka.
Maryam, Maryam kenan. Kin san me? Da ana gadan kishi, wallahi sai in ce halin Hanifa sak shi kika gaji, ba abin da kika bari. Maryam.
Dama kai ne kai sallama da ni? Salamu alaikum.
Riƙe gaisuwarka dan ba ita ce ta kawo ni ba.
Ai ba gaisuwa na maka ba. Sallama na maka irin ta addinin Musulunci.
Ka san da yake ni sabon tuba ne. Ban san yadda ake sallama a Musulunci ba.
Wai wa taɓo ka ne haka?
Tunda Allah ya sa ka haifi yaro mai kunnen ƙashi, ba za ka daina ganin irin a ƙofar gidan nan naka ba.
Ban fahimci me kake son ka faɗa ba.
Dama ba so nake ka fahimta ba. Na Musulunci na zo in yi maka. In ba haka ba, da police station zan kai ka.
Na gode Allah da ka fahimci haka. Ga ka a ƙofar gidana. Kuma inda kake so in je, ban ce ba.
Yanzu zan kai ka. Ina so ka ja wa ɗanka kunne. Ya fita daga sabgar ‘yata Amina. Domin na lura ƙarancin ilimi ya mai yawa. Shi yasa ya zo yana neman aure akan nema.
Aliyu ne ya koma neman auren ‘yarka?
Ka san in bai je ba, ba zan zo mishi sharri ba. Saboda haka, ina so ka ja kunnensa. Idan ba haka ba, kotu ce za ta raba mu da ku.
Ina gajiya? An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Na taso ka ko? Jannat ce yau ta shirya breakfast da kai.
Allah sarki.
Shine ta damu lallai sai na kirawo ka ka zo.
A'a. Allah sarki Jannat. Ai ta iya girki.
I wallahi ni abin har mamaki yake bani. Mutumin da ya karatu a ƙasar waje kuma ka ga ya iya abinci.
A momi, ai kamar iya mota ne, in dai ka iya ka riga ka iya. Ai koyarwa ki ce.
Haka ne. Ai babban gatan da za ka yi wa yaro shine ka koya masa iya girki da kuma iya zama da miji.
Wallahi haka ne momi, kuma kin san da yawa matan yanzu abin da suka rasa kenan.
Haidar, shi yasa kullum addu'a ta Allah Ubangiji ya kawo wa Jannat miji na gari wanda ya san darajar ƴa mace.
Amin.
Bari na duba na ga ko ta gama, ka san mutuniyar ta da ba ta karyawa sai ta yi wanka.
Allah sarki.
Okay.
A gaskiya Aliyu bai taɓa ɓata min rai ba irin yau.
Ai Alhaji, Aliyu ba zai soma koma wurin yarinya da ka haramta masa ita tun ina saurayi.
Ai dama tun da ya soma magana aure ba fa yana nema ba ne, ya riga da ya samu.
To, amma ni a gani na Alhaji, tun da yaran nan sun dage akan suna son junansu, me zai hana a ƙyale su su cimma burinsu? Wataƙila da akwai alkhairin da zai biyo bayan wannan abu.
Ba gashi ba? Dama aiki kike goya masa baya. Shi yasa yake yin abin da ya ga dama.
Alhaji, ni kuma? Ni me nawa?
Najiba, Najiba, Najiba. Kina jina ina kiranki.
Zakabir, dan Allah dan Annabi ina bacci zaka tashi ni saboda Allah.
Najiba, wai ba na faɗa miki da safe zai za mu tafi asibiti ba ne?
Ai me?
Kamar yayin mi? Ai na faɗa miki za mu je a duba ki ko?
Kawai ka tafi ofis ɗinka kakka makara, ni in ya so zan je ko zuwa gobe ma kawai sai in tafi in ga doctor ɗin.
Kinga, Najiba, ni ma ina son in ga likita. Shi yasa na ce ki tashi yanzu mu tafi, in na ga likita ki ga likita, in ya so sai in ɗauko ki in dawo da ke gida in wuce ofis.
Ni fa ba zan je wani asibiti ba gaskiya, na faɗa maka zuwa gobe kawai sai in je.
Kina ji na? Na sa Malika ta dafa abinci da ke. Ki zo mu je ki ci abinci mu haɗu mu tafi. Na faɗa miki. Ki shirya da Allah ina jira.
Hello sister. Kashi na fa yana so ya bushe. Kashi na fa yana so ya bushe, ga nan ya zo ya tasa ni gaba wai sai mun je asibiti. Kina ganin babu matsala? To shikenan.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a.
A samu waraka. Duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa, a nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin. Ka zaɓi Continue with Google ko kuma ka yi rajista da username ɗinka. Za ku iya biyan kowace irin bill daga cikin app ɗinmu, NEPA bill, GoTV, DSTV, har da StarTime. Kuma za ku iya siyan pin ɗin WAEC da NECO har da NABTEB duk a ciki. A A1 Data, tushen sadarwa, ku rayu a matakin A1. Idan ma ka yi rajista ko da baka da data, za ka iya amfani da USSD code ɗinmu.
Alaikum yan uwana mata, ga Dr. Alhaji Zahraddini mai yankan shakku zai muku bayani.
Assalamu alaikum al'ummar duniya da kewayenta. Sunana shine Alhaji Zaharaddin, wanda aka fi sani da mai yankan shakku, ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunƙaho da su a ƙasar nan. Idan kana fama da matsalar sanyin jijiyoyi, ya za ka san kana fama da matsalar sanyin jijiyoyi? Za ka riƙa ruku'u ko sujjada da ƙyar, ko kuma ba za ka iya ɗaukar abu mai nauyi da hannunka ba, ko kuma za ka riƙa tafiya daga nan zuwa can sai ka zauna ka huta. Abubuwan da suke da alaƙa da ciwon baya, ko kuma idan ka tashi da safe za ka tashi ka ji kamar an maka dukan tsiya, abu yana motsi a cikin jijiyoyinsa, ma'ana abin da muke kira ciwon jijiyoyi. Saboda haka ina son na yi kira ga mutanen da suke fama da matsalar sanyin mara. Idan kana fama da matsalar sanyin mara, ya za ka san kana fama da matsalar sanyin mara? Za ka riƙa yin fitsari kana jin zafi, ko kana fitsari kana ganin farin ruwa, ko kana samun ɗaurewar mara. Sannan ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar sanyin ƙashi. Idan kana fama da matsalar sanyin ƙashi, za ka ji gaɓoɓinka suna ɗaurewa, suna riƙewa, ko kuma ka riƙa jin kamar wani abu yana motsi a cikin jijiyoyinka, abin da yake da alaƙa da sanyin ƙashi. Sannan ina son na yi magana akan mutanen da suke fama da matsalar basir. Za ka riƙa samun ciwon baya, ko kuma ka riƙa samun ba hayanka yana zuwa da majina-majina, ko kana ba haya da ƙyar, ko kana ba haya da tauri, ko kuma kana ba haya da jini. Duka irin wannan matsala ce da yake da alaƙa da basir. Idan kana fama da matsalar ciwon ido, kana samun idonka yana maka yana ko yana ƙaiƙayi, ko kana gani dishi-dishi, ko kuma a'a, idan misali idonka ya rufe ne gaba ɗaya baka gani, amma in dai ka san an kawo wuta, aka kunna wuta, zaka gani. To in Allah ya so ya da ina yi maka albishir da cewa idonka zai dawo daidai, zaka samu mafita da izinin Allah. Ku gaggauta tuntuɓa ta ko a ina kuke a faɗin duniya, za a samu mafita.
Ina ƴan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar baƙonsu na wata-wata? Akwai waɗanda zaka ga idan baƙonsu na wata ya zo, akwai waɗanda zai zo yana wari, ko ya zo yana yauƙi, ko baƙiƙƙirin haka, ko guda-guda. Ga matan da suke jin abu yana musu yawo a ciki kamar ɗa, kamar dutse, ko su ringa ganin fitsarinsu yana Canzawa fari haka, ko kuma gabansu ya ringa musu ƙaiƙayi, ko ƙuraje yana fitowa, ko kuma gabansu ya ringa bushewa. Ga mata da waɗanda suke samun yawan ɓari ko ciwon baya, akwai waɗanda zaka ji idan bayansu yana ciwo za su ringa jin abu yana musu yawo a baya kamar tsutsa, kamar tana. Irin wannan matsalar idan ta daɗe a jikin ƴa mace takan iya hana ta samun rabo, Allah ya kiyaye. Sannan kuma mace za ta iya ɗaukar tsawon lokaci ba tare da ta samu ƙaruwa ba, ko kuma ɓari, ko ciwon gaɓoɓi, ko ciwon baya, ko ciwon mara mai tsananin gaske. Sannan ƴan uwana mata, ku yi tawakkali, kar ku ce kun je can kun je nan ba a samu nasara ba. Insha Allahu in dai kuka karɓi magani a wajen mu za a dace.
Alhamdulillah dai kun samu cikakken bayani daga 'yar uwarku mace, saboda an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Saboda haka wannan bayanin da ta yi muku, idan kin san ke mace ce kina fama da ɗaya daga cikin wannan alamomin da ma wanda lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba, kar ku yi ƙasa a gwiwa. Ku sani cewa kafin Allahu subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya saukar da kowace cuta, sai da ya saukar da maganinta. Saboda haka in dai kuna jin wannan matsalolin, gaggauta zuwa ku tuntuɓi cibiyar Alhaji Zahraddini mai yankan.
Kana son abincinka ya kasance mai daɗi?
Sirrin girkina guda ɗaya. Mama, wannan abincin yayi daɗi sosai.
Saboda na yi amfani da Dahir Curry Powder ne.
Ko shinkafa, miya ko nama, Dahir Powder
yana sa kowane abinci sha'awa.
Dahir Powder.
Dahir Curry Powder, ɗanɗano mai daɗi, an yi shi da kulawa. Nemi Dahir Curry Powder a shaguna mafi kusa da ku.
Me yasa kake so ka zuba min da mutunci?
Abba, zubar da mutunci kuma ban gane ba, Abba.
Dama ba za ka gane ba. Saboda burinka ko ka ganni a cikin damuwa.
Kai haƙuri Abba, amma wallahi ban gane abin da kake nufi ba.
Wai daman Haidar, waye ya gaya maka cewa ana neman aure cikin aure?
Umma.
Wai shine dalilin da yasa yaron ne ya ce in dinga mai addu'a? Wai me yake damun ka ne, me ya zo maka aka?
Saboda yana so ya nuna mana cewa shi ma yanzu ya zama uba.
Abba, wallahi ba haka ba ne.
To yaya ne? Me isa yarinyar da na raba ka da ita tun farko ka koma mata, bayan ka fi kowa sanin dalilina?
Ayi haƙuri Abba, na yi kuskure.
Ai Haidar, wannan ba kuskure ba ne ba. A ce ma daga mutuwar matarka har yaushe matar ta ta mutu, har da za a ce ya tafi neman aure. Me ka nema ka rasa a cikin gidanka, Haidar?
Yana so ya nuna duniya cewa so yake matar tasa dama ta mutu.
A'a, wallahi ba haka ba ne.
To yaya ne? Saboda kar a ce maka jiran mutuwar matarka kake? Duk fa abin da kake yi wa matarka bai ishe ka ba? Sai ka je ka sake nemo wani aure yanzu kuma?
Abba, dama Amina ta daɗe tana jira na. So wannan damar ce da aka samu aka zo gaban shine nake ganin.
Haidar, ban kira ka dan ka bani shawarar abin da ka yanke ba. Matuƙar ni ne mahaifinka, kar ka sake zuwa ƙofar gidan wancan mutumin.
Amma Abba.
Kaga, tashi ka wuce ofis.
Allah ya huci zuciyarka. Kuma bari mu ci.
Wallahi Haidar da tausayi yake bani.
Me abin tausayi a ciki?
Ba maganar tausayi ba ne, kawai ni ina tsoron kada yaron nan ya zama abin tausayi a hannun mace. Wanda aure zai dinga bashi wahala.
Ina za ki je da sassafe na ba dai fita za ki yi ba? Ke kuma daga ina haka da sassafe?
Daga asibiti nake.
Ah, ina Kabir ɗin? Ba na ji kin ce min tare za ku tafi kuma sai na ga a daidaita sauke ki?
Anti, dan Allah maganan nan ba ta nan ba ne, kawai ki buɗe mu shiga ciki.
Kai, gaskiya sauri nake yi wallahi, malam ya bani lokaci.
Ke anti, Kabir ya so ya ƙure ni, wallahi tallahi in gaya miki yau dai da asiri na ya tono.
To yanzu ya aka yi?
Fushi ya yi tafi, ya ce likita ya duba ni, ni kuma na tawowa ta nan.
Kin ga, yanzu adana damuwarki, ki zo mu tattara mu je inda za a share mana hawaye.
Kai anti, ni fa na gaji tsakani da Allah da bin bokayen nan, babu abin da suke mana wallahi, ni ba abin da ma nake gani wallahi. Kawai gwara ka kama Allah.
Ok, to shikenan. Ni kuma kin ga, ke ki zauna, ni tafiya ta zan yi gaskiya.
Haba anti, wai tafiya zaki?
Eh.
Ki ma Allah, ki ma Allah ki tsaya ki bani mafita. Ki fa kika saka ni a duk wannan jarabin wallahi.
To idan dai kina son asirin ki ya ci gaba da rufuwa, to ki biyo ni, kin ga inda na yi.
Ina gaya maka wato ishun Najiba sai ita.
Dai rayuwa
Ango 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 ka sha
Allah ka je ka bari, ina ganin mutuncin.
To me za ki ci haka Jamilu?
Tambayi wannan mutumin na kusa da kai, na san zuwa yanzu ya gaya ma duk abin da yake faruwa.
Kana ji, abin da nake so da kai, ka saurare ni in yi maka bayani.
Da Allah ka bari, ba wani abu da zan saurara, so ka bari kawai. Duk wani abu da kake so ka faɗa min na riga na fahimta, ba na buƙatar wani bayani daga gare ka.
Jamilu, Jamilu, ba a haka. Ai idan rai ya ɓaci hankali ake nema wajen yara.
Kabiru, hankalin na sa ya sa ka ganna tsaye a nan. In ba dan haka ba da ba zan zo nan tsaya a gaban ku ina wannan maganar da ke.
Kana ji, ka bani dama in ma bayani, za ka fuskanci ina magana ta sa gaba ba.
Dakata da Allah, menene abin da kake so ka faɗa min? Bani kyauta da kai ka koma kai zobe, ko kuma abin da na gani da idona ne kake tunanin ban gani ba? Kana tunanin ban san kayi amai ka lashe ba ne? Ai na yi da na sanin karɓar Amina a hannunka. In da na san haka ne wallahi ba zan fara soyayya da ita ba. Na yi da na sani wallahi.
Ka san me? Zan faɗa maka gaskiya. Wallahi azimin ciki na yayi sanyi. Wallahi kunya ya kama ni kamar na buɗe ƙasa na shiga ciki. Gaskiya. Gaskiya Haidar baka kyauta ba.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da ya fi dacewa shine mu je mu ba shi haƙuri dan
Ba zan je in ba shi haƙuri ba. Saboda in ka kula yanzu ai hankalinsa ya tashi, zuciyarsa a sama take. Kuma an ba shi haƙurin ba zai haƙura ba. Shi bai san cewa idan maganar Amina ba ne already na riga na ban ma ita wallahi tallaki. Kawai rashin fuskanta ne. Mu je da Allah mu ci abinci. Ai kai kake tunani to irin wannan shi ya riga hankalinsa ya riga ya tashi, ko me zan gaya masa ba zai fuskance ni ba. Amma ni har ga Allah bai san cewa Amina na ban man ma ita ba.
Amina, Amina, wai ba za ki haƙura da zubar da hawayenki da wannan kukan ba?
Yanzu inna shikenan na yi biyu babu. Duk yanda ta kai da na ba Jamilu haƙuri ya ƙi haƙura.
Kina ji na ko, Amina? Ki yi haƙuri. Mace ba za ta taɓa auren mijin wani ba. Wataƙila a cikinsu, dukansu babu mijinki a cikinsu. Ki yi haƙuri.
A musamman ma aka ce mace mai ruwan ido ne ba? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haba malam, bai kamata ka dinga faɗan wannan maganan ba.
Ai ramin ƙarya ƙwararriya ce. Duk wanda ya haƙa ramin ƙarya to tabbas shi zai faɗa a ciki. Kuma duk mutumin da ya sai rariya ai ya san za ta zub da ruwa. Ba ga irin ta nan.
Haba malam, duk da haka ya kamata mu yafe wa Amina. Allah ne bai kaddara za ta yi aure yanzu ba malam.
Ai sau da yawa Allah yana zaɓa wa mutum abu mafi alheri a tare da shi. Amma mutumin da hannunsa sai shaiɗan ya sa shi ya kawar da abu, kuma daga baya zo yana nadama.
Haka ne malam, amma ya kamata ka yafe wa Amina malam. Wataƙila yafiyarka ta zame mata alheri malam.
Akan me zan ƙi yafe mata? Kawai dai ni ina nuna mata rayuwa ne. Yawwa. Yawwa.
Wannan Aminan yarka ne fa. Ya kamata fa ka furta kalamai masu daɗi, kai mata addu'a ya kamata malam. Amma kamar ba yarka ba?
A'a.
Haba malam.
Ki kwantar da hankalinki. Har yanzu ina so ki koma ki bibiyi tarihi. Ya auren mu da ke kasance.
Ai bari ka jin gaya maka Kabir.
Wallahi na rantse wannan karan dole na ci alwashin sai na zama namiji a gidana. To ni na ga cewa idan na ci gaba da ɗabi'a irin wannan, duk macen da za ta zo wallahi tallahi sai dai a ƙara kwata.
Eh to amma magana fa ka ce ta bar aiki, gaskiya wannan ba daidai ba ne.
Ha, ya kake magana haka? Ni in mata alfarma ita ta kase min alfarma? Wannan aikin fa da take zuwa da izini na fa take zuwa. Amma a ce ba za ta yi min alfarma ba? To na rantse da mahalicci na Allah kenan sai dai ta zaɓi da.
Amma gaskiya ban taɓa ganin ka a irin wannan yanayin ba. Tabbas wannan abu yayi masifar ɓata maka rai.
Kai dai bari kawai, ni kaɗai na san me nake ji a cikin zuciyata. Wallahi tallahi ni kaɗai. Kafin ka samu namiji jajirtacce kamar ni wanda yake ɗauke kai akan abu da yake faruwa da shi, wallahi tallahi za ka ci kwakwa. Ni dai ina fata idan jarabawa ce Allah ya min, Allah Ubangiji ya sa wannan ita ce ƙarshen jarabawa da Allah zai.
Amin ya Allah. Amma duk da haka ina baka shawara. Me zai hana ba za ka bar Little a wajen su Umma ba, tunda ka ga suna tare da Farida?
Kai dai kana faɗin wannan abin dai, kai dai Allah ya kiyaye. Duk macen da za ka aura yanzu a rayuwa, daga waje sai su nuna ma rimi-rimi za su iya, amma wallahi tallahi sun shigo ba za su riƙe ma ba.
To kuwa ga ko ni a shawarce gwara ka haƙura ka zauna da Maryam ɗin ita kaɗai. Tunda ita ka riga ka san halayyarta, da ka je ka auro wacce kuma ma baka san halayyarta ba kwata-kwata.
Ha, me yasa ka faɗi haka?
Saboda yanzu ita ka riga ka san abin da yake zuciyarta. Ka san yaya halinta yake. Wacce ko zaka je ka auro ba lalle ka san halayyarta ba, da sabon wani abin za ta zo maka da shi.
A'a Kabir, ka daina wannan magana. Auren Jannat fa dole zan yi shi. Saboda mun riga mun shaƙu, mun fuskanci juna 100% ba ni da wata matsala da ita wallahi.
To Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin amin.
Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Wannan kallon fa haka yaya?
To in ban kalle ki ba zan kalla? Ai ina jin ki har cikin zuciyata ne.
Ba laifi ba ne in har kallon ba irin na jini ɗaya ba ne.
Jannat, kin iya tsara kalamai. Wato in ina tare da ke wallahi sai in ji ba na son rabuwa da ke.
Iya sauraron kalamanka ilimi ne. A iya tare da muka daga ka na koyi abubuwa daban-daban.
Jannat, kin san me? Da ina cikin takura a rayuwata. Ba na cikin farin ciki, amma tun da kika shigo cikin rayuwata komai ya canja mu.
Yaya, kar ka sa zuciyata ta fara rawa mana.
To idan ta yi hakan ai zan fi kowa jin daɗi saboda ba na son a sa kowa a cikinta.
Wallahi har ka bani kunya.
Kafin yanzu zuciyata cike take da damuwa. Zuwanki ya wanke duk wata damuwa da take damuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai dama an gaya min saboda tsabar cin amana ga gida ga gida ki rasa wanda zaki kula sai mijina. Ai gashi nan sai dai ki mutu a nan gurin.
Wani irin rashin hankali ne wannan? Wani irin rashin hankali? Ba ki da hankali ne? Dan me zaki mata haka? Me yasa zaki mata irin wannan abu?
Dama an faɗa min ai har ofis kike bin shi kina kai mishi abinci. To wannan shine abin da ya dace da ki. Banza kawai.
Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Lantana, kin gani?
Komai ya tsaya. Amma gashi na fito na ga ke, me kike ne, video call?
Premium Data Sub.
Premium Data Sub?
Application ne na sayar da data.
Wonderful. Beautiful.
Yawa duba ga sun shiga.
Nayi data nan ta fito in biya su abin yaƙi, amma kai daga zuwa ka biya har ka gama zaka tafi.
Kaga da wannan application din muke amfani muke siyan data. Ga sauƙi ga kuma biyan buƙata.
Fure premi uma da a data da a ta data asuba asubaki kenan.
Premium Data Sub za ka iya saukewa akan iPhone ko Android. Application ne ga sauƙi ga biyan buƙata.
Ku sauke application na Premium Data Sub, ku mori data ga sauƙi ga biyan buƙata.
Kana son abincinka ya kasance mai daɗi?
Sirrin girkina guda ɗaya. Mama, wannan abincin yayi daɗi sosai.
Saboda na yi amfani da Dahir Curry Powder ne.
Ko shinkafa, miya ko nama, Dahiri Powder
yana sa kowane abinci sha'awa.
Dahir Powder.
Dahir Curry Powder, ɗanɗano mai daɗi, an yi shi da kulawa. Nemi Dahir Curry Powder a shaguna mafi kusa da ku.
From Wonderful Movietone.
Ashe maganar gatano.
Na miƙa maka soyayya ta hannu biyu saboda na san kai ɗin rabona ne.
Ina jin an halicce ni domin ke in kasance tare da ke har ƙarshen rayuwata.
Ba ai namiji dama ba abin yadda ba, musamman ma kai da idon kan nan kake zuwa kake gane gane.
Hajiya, ni da nake da ke, wace ƴa mace kuma zan gani a waje?
Ni kuma ka gani nan shekara ta 75.
70 da a to Hajiya, ai wallahi kan yarinya nake miki Hajiya.
Ni fa kana ji, ban fa takura maka ba. Ni kawai damuwa na da kai shine ba na so ne ka je ka ci amana ta.
Cin amana kuma? Me kafin wannan magana Hajiya? Cin amana fa? Ni babu zargi tsakanin na da ke.
Duk abin da kake so ka faɗa ka faɗa. Na tafi yawon dandi. Yanzu na dawo gida. In za ka iya zama da ni da halina, to sha zaman mu. Idan kuwa ba za ka iya ba, shafa mu.
Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Produced by the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small. Mijin Hajiya. A wealthy wife, a forbidden love, a secret he hides. Mijin Hajiya. Jealousy traps him. Control suffocates, but he has already gone somewhere else. Mijin Hajiya. A second wife, a maid, a deadly plan. Murder whispered in the dark. Replace her, inherit everything. No one suspects yet that she's watching. Suspicious, ready to turn table. Mijin Hajiya.
Me yake faruwa, baby? Eh?
Mama.
Me?
An sha nono. Eh? Wannan Hajiya ba dan arziki ba ne.
Yanzu kai baka san ka fara girma ba ne? Kai dai ka sha Cerelac ɗin, yana ƙarewa in bai ishe ka ba akwai madara sai in je ƙara haɗa maka.
Mijin Hajiya.
Kaga tun farko ka je ka nemi babanka. Saboda asibiti aka canjo min kai ban yarda da kai ba wallahi. Ina ji da gaba. Me kake so ai ma nake? Daji zan sha nono. Zaka sha nono? Ai na ma gano kai ba yaro ba ne, babban ƙarami ne, da yau ka daina shan nono a gidan.
Mijin Hajiya.
Sannu da zuwa. Subhanallah, subhanallah. Wayyo Allah masoyi. I love you. Wujiga wujiga.
Mijin Hajiya. Ana wata ga wata. And directed by Babunan One Boy. Only on our YouTube channel, Wonderful
Entertainment a duk ranar Litinin ƙarfe 8 na dare da kuma Algaita TV.
Uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min. Ni dai zan daina rayuwa a cikin ta duniya. Ban yi zaton zaki haka ba gare ni masoyiya. Na ɗauka na more, wahala ta ta kare. Ni mai sabon aure, aure ne na soyayya. Kullum kuka nake na zuci da fili. Kin canja gaba ɗaya na rasa dalili. Wane ne zai share min hawaye, wa zai goge min? In daina kuka na zuci da fili. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Ya tuba ma laifi ne, ya tuba. Ya tuba ma laifi, ya tuba.